So abin da nake son in yi kira ga matasanmu a nan shine, bai taɓa zama illa ba idan wasu waɗanda suka kallon cewa ba a yi masu adalci ba sun hito sun yi kira kan cewa a yi masu adalci. Kiran da ake yi ya kamata a duba, shin akan waye ake kiran? Ana kira ne akan shugabannin da suka yi riƙe mu a baya, ko ana kira ne akan garin Birnin Magaji kacokan? A tawa fahimta, a iya zaman da muka yi, ban san wanda aka yi a baya ba jiya. Na sani cewa ana kira ne akan shugabanninmu waɗanda suka riƙe mu a baya, wa'anda daga cikinsu mahi yawancinsu ma 'yan ƙauyukan Birnin Magaji ne, ba 'yan cikin garin Birnin Magaji ba. Ya zama wajibi, amma abin da ka ga cewa an cutar da kai ko baka gamsu ba, ka hito ka nemi cewa a gyara ko a yi maka adalci.
Tuma da masu mu, a daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin jigajigai na siyasa a gidan Honorable Dr. Alhaji Aminu Sanin Jaji, kuma mai ba shawara ta musamman akan abubuwan da suka shafi siyasa da kuma sauransu, kuma tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Abdulmanafi Usman Kokiya, a cikin wannan shiri namu na Fara'a ne Alaya na tashar Fara'a TV da kuma shirinmu na Koya Allonsa na Zamfara Radio, wanda a daidai wannan lokaci muna tare shi. Honorable, muna maka barka da zuwa a cikin waɗannan sharuka.
Masha Allah, barka da yau.
A kwanan nan ne, Honorable, muka ga wata ƙungiya mai suna a Birnin Magaji Rural Community Development ta gabatar da wani taro na musamman a garin Modoma a ƙaramar hukumar mulkin ta Birnin Magaji. Ga dukkan alamu, kamar da muka gani, ka samu halarta wajen wannan taro kuma ka gabatar da waɗansu jawabai. Mu sani ba ko shin ka wakilci mai gidanka ne ko ka je ƙashin kanka, kuma waɗanda irin batutuwa ne kai waɗanda har suka jawo muka ga rubuce-rubuce da waɗansu kalamai ga waɗansu 'ya'yan jam'iyyar APC, ko kuma in ci waɗansu al'ummomi a cikin garin Birnin Magaji da sauran ƙauyuka na garin Birnin Magaji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko dai, a matsayina na babban mataimaki na musamman ga mai gidana, wato His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, zan so in fara da isar da saƙon barka da sallah ya zuwa lahirin masoya da magoya bayan ɗariƙar Jajiya a faɗin jihar Zamfara, kuma da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu arziki mai yalwa a cikin jihar Zamfara. A dangane da tambayar da kai ga abin da ya shahi halartar meeting da na yi jiya na ƙungiyar Birnin Magaji Rural Community Development Association a garin Modomawa, alhakikanin gaskiya akwai wasu mutane waɗanda suke da kima ga idanuna, kuma na yaba da ƙoƙarinsu da kuma tunaninsu da kuma kyautata masu zato na insha Allah duk abin da za su zo da shi, yana da wahala su zo da wani abu wanda ba alkhairi ba ga abin da ya shahi yankunanmu da local government ɗinmu baki ɗaya. Sun gayyace ni, sun jawo hankali na ga ita wannan ƙungiya. Ai ƙungiyar ba yau aka fara ta ba, ƙungiya ce wadda ina gani yanzu shekara kusan 3 da fara ta, gaman yadda na ji labari. Ina bibiyar ta, ina kallon duka meetings ɗinsu da suke yi, wanda mahi akasari sukan yi shi ne a lokutan sallah, ko ƙarama ko babba. Muna kuma nazari akan menene manufar ƙungiyar, waɗanda suka hassasa ƙungiyar me suke nufi. To alhamdulillahi, mun fahimci manuhohinsu, mun fahimci dalilansu na kafa ita wannan ƙungiyar, sun zo saɓanin abun da muka yi tunani a baya. Dalilin da yasa na ce haka, a lokacin zaɓen da ya gabata na 2023, muna da labari suka yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar akan cewa Bisa nazari irin nasu da kuma duba da ayyuka na aikace wa'anda wasu daga cikin 'yan takarkarinmu sun kai, wanda daga cikin akwai mai gida na Right Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji a APC, suka ce ɗan takara biyu yake takara, dukkaninsu 'yan cikin garin Birnin Magaji ne a kujerar majalisar tarayya. Suka ga alfanu wanda mai gidana ya yi ma al'ummar yankin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da kuma Ƙauran Namoda, wato ita wannan kujera wadda ya riƙa wancan karo ta amfanar da yanki fiye da abubuwan da a shi wanda ya gabata ya yi, ko kusan in ce ma dai shi ba su ga abin da ya yi ba. Ƙungiyar nan ta yi duba da cewa lalle wannan yana da amfani, kuma ya sake komawa zai amfani al'umma. Suka ce a zaɓe shi. Membobin suka yi kira ga membobinsu akan su ruha muna baya. Suka koma a PDP kuma suka diba, suka ga wani wanda suka ga kamar ya fi wani amfani, tunda dukkaninsu 'yan Birnin Magaji ne, suka ce ga wanda suka goyi bayan a zaɓe shi. So a nan wurin na yaba da ƙoƙarinsu da kuma nazarinsu, domin a hulɗar siyasa ya zama wajibi mu tsaya mu kalli wane ne zai iya kawo mana amfani, wane ne zai amfani al'umma, wane ne zai iya isar da saƙon da muke son ya ɗauka ya je ya isar wa gwamnati kafin musamman kaɗa mashi ƙuri'anmu. Su wannan ayyuka da suka yi a baya su suka ja hankali na, na je wurin taron. Na je wurin taron da kuma ƙara mai da hankalina don nazarin a mi ƙungiyar ta ƙunsa kuma mi taron ya ƙunsa. Alhamdulillahi, ni dai abin da na fahimta, ƙungiya ce wadda take kira akan tana neman daidaito, wato lokacin gudanar da rabon gajiyar demokuraɗiyya. Ƙauyuka waɗanda suka shahi Birnin Magaji gaba ɗaya su ne wasu daga cikinsu suka ga cewa ya kamata su koka akan kila yanayin yanda al'amura suka tahi a baya, domin gudun kada a sake samun irin wannan a nan gaba, cewa suna neman daidaito, idan wani mukamai ya zo ko in wani abu ya zo, a tsaya a duba su ma a lissafa da suwa. So ni sai na ga cewa wannan ba wata illa ba ce don mutum ya kira ya ce yana buƙata a yi mashi adalci. Abin da nake son matasanmu 'yan cikin garin Birnin Magaji da 'yan ƙauyukanmu na Birnin Magaji mu ƙara fahimta shine, a mulkin da aka yi a baya ba 'yan cikin garin Birnin Magaji ne kawai suka yi shi ba. Hasali wanda ya fara zama shugaban ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji bayan samun local government a Birnin Magaji ɗan cikin garin Modumawa ne. Wanda ya sake samun ciyaman a wannan ƙarnin ɗan Nasara Mai Layi ne. Wanda ya amsa ya sake samun ciyaman ga wannan karon ɗan Birnin Magaji ne. Bayan ɗan Birnin Magaji akwai wanda aka ba kantuma, ɗan Nasarawan Godel ne. Akwai wanda aka sake ba kantuma, ɗan Birnin Magaji ne. Bayan ya ƙare, akwai wanda ya zo ya zama a ciyaman ga wannan lokaci, kuma a ɗan Birnin Magaji ne. Aka dawo aka yi ciyaman Ɗan Gusami, aka yi vice chairman Ɗan Gusami, ga gida ga gida. Wanda ya ɗan majalisar tarayya na farko ɗan Nasarawan Godel ne. Wanda ya dawo ya zama ɗan majalisar tarayya ya bi mashi ɗan Nasarawa Mai Layi ne, wato mazaɓar Kiyawa kenan. Sannan ta dawo Birnin Magaji, ta sake dawowa Birnin Magaji. Wanda ya ɗan majalisar tare, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji na farko ɗan Shamushalle ne. Wanda ya dawo ya sake ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Magaji ɗan Modumawa ne. Tenuwa uku ya kwashi yana ɗan majalisar jiha. Shugabannin jam'iyya da aka yi, an yi 'yan ƙauyuka, an yi 'yan cikin garin Birnin Magaji. So idan za ka aza laifinka akan cewa kawan mu Da muka fito daga garuruwa na ƙauyukan Birnin Magaji, idan za mu yi kira kan cewa muna nema a muna adalci, ko in za mu koka kan cewa a baya ba a muna adalci ba, so kaga ba ɗan cikin garin Birnin Magaji ne za mu ce bai yi muna adalci ba. A'a, sai dai mu ce shugabannin da suka gabata ba su yi muna adalci ba, domin ai ba 'yan cikin garin Birnin Magaji ne kawai suka riƙa shugabancin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ba, 'yan ko'ina sun riƙa daga cikin sauran ƙauyukanmu. So abin da nake son in yi kira ga matasanmu a nan shine, bai taɓa zama illa ba idan wasu waɗanda suka kallon cewa ba a yi masu adalci ba sun hito sun yi kira kan cewa a yi masu adalci. Kiran da ake yi ya kamata a duba, shin akan waye ake kiran? Ana kira ne akan shugabannin da suka yi riƙe mu a baya, ko ana kira ne akan garin Birnin Magaji kacokan? A tawa fahimta, a iya zaman da muka yi, ban san wanda aka yi a baya ba jiya. Na sani cewa ana kira ne akan shugabanninmu waɗanda suka riƙe mu a baya, wa'anda daga cikinsu mahi yawancinsu ma 'yan ƙauyukan Birnin Magaji ne, ba 'yan cikin garin Birnin Magaji ba. Ya zama wajibi, amma abin da ka ga cewa an cutar da kai ko baka gamsu ba, ka hito ka nemi cewa a gyara ko a yi maka adalci. So wannan ni ban ɗauke shi illa ba, ban ɗauke shi ɗaya daga cikin illolin ita wagga tahiyar ta Birnin Magaji Rural Community Development Association ba. Hasali ma ni ɗan garin Ƙoƙe ne, mazaɓar Nasarawan Godel ta Gabas, wato Cigama. Idan akwai waɗanda suka hi kowa cutuwa ga jagorancin da shugabanninmu da suka gabata suka yi a baya, mazaɓanmu ce ta Nasarawan Godel ta Gabas, Cigama. Domin tun dawowar mulkin demokuraɗiyya 1999 zuwa yanzu, kai tun lokacin GDM da UNCP, babu wata kujera wadda mun ka taɓa riƙawa 'yan bayan kujeranmu ta wakilci ta councilor a local government council. Sai nan ba da daɗewa ba aka ba mu wani bias na jeka nayika, nan take ya ƙare ya wuce. So mun hi kowa cancanta da mu hito mu yi kira akan cewa shugabanninmu su gyara su yi mana adalci, su gyara su yi mana adalci, su dinga lissahuwa da mu. Babu faɗa, ba cin zarafi, ba ɓaci-ɓaci.
To, wace irin kalamai ne waɗanda suka jawo shi ɗan cece kucen da
Babu wasu kalamai wa'anda na yi ille wa'annan. Hasali ma ai an fara samun gyaran da ake kira a kai. Abin da yasa na ce an fara samun gyaran da ake kira a kai, a cikin jagorancin da ake yi yanzu, wakilcin da muke da shi yanzu a majalisar tarayya, da ni ciki, domin da ni ake wakilcin. Ni shaida ne, a tahiyyar mu ƙasa da shekara 2 yanzu a majalisar tarayya, ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, mun sama wa ɗan mazaɓar Kiyawa aiki, mun samu gurabun aiki a Gora, mun ba da gurabun aiki a Nasarawan Godel, mun ba da gurabun aiki a mazaɓar Sabon Birnin Ɗan Ali, a mazaɓar Nasarawan Godel ta Gabas. Akwai wasu sama da mutum 10 wanda na san mun tura sunayensu, kuma daga sauran mazaɓu suka fito. So alhamdulillahi, muna kyautata zaton nan ba da daɗewa ba, insha Allahu, sauran mazaɓun da ba su samu ba za su samu, wa'anda suka samu za su samu ƙari. Bugu da ƙari, daga cikin ayyukan da muke yi a wakilcin Ƙauran Namoda Birnin Magaji ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, akwai ayyuka na sola wa'anda suna nan muna sakawa ƙauyuka. Akwai ayyuka na ginawa da gyara masallatayya wa'anda yanzu haka aikin yana tafiya, wasu wurare an gama, wasu wurare ana ci gaba da yi. Akwai ayyuka na gina borehole borehole da kuma ruwan sha. Dukkanin ayyukan nan ba a cikin garin Birnin Magaji ake yi ba, a ƙauyuka ake yi.
Yanzu, Honorable
Kuma akwai sa sola wanda insha Allahu Duk ƙauyen da yake ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji sai mun game shi da sola.
Waɗannan batutuwa in za mu baka kai ta su, za mu ɗauki tsawon awanni ana yin su. Yanzu kai matsayinka na ɗaya daga cikin jagorori na gidan Honorable Aminu Sani Jaji, kuma matsayinka na ɗaya daga cikin masu taimaka masa akan al'amuran yau da kullum, ka tafi wannan taro na ita wannan ƙungiya. A taƙaice, shin ka gamsu da yadda a shugabancinta da kuma tsarurrukan da ta ɗauko da kuma yadda take tafiyar
A tawa fahimta da kuma iya karatun da na yi ga yadda aka tsara ƙungiyar, ni na gamsu da yanayin yadda aka tsara ƙungiyar. Buƙatocin ƙungiyar na gamsu da su. Ina kuma ƙara nazari da kallon yadda za a ci gaba da gudanar da abun. Idan muka ga inda aka karkace, za mu yi kira gare su akan cewa ba shine manufar ƙungiya ba, a gyara. Idan ba a gyara ba, za mu hito mu haɗa ma duniya cewa tsarin da ƙungiya take bisa gare shi can da ta gwabci.
To, idan muka bar wancan layin, muka dawo a nan layin shi wanda kake kare muradinsa, wanda kake ɗaya daga cikin masu taimaka masa. A kwanan nan, ko kuma in ce kusan lokata da dama, za ka ga kafafen watsa labarai na zamani suna aza hoton shi da kuma ɗansu rubuce-rubuce na cewa waɗansu ƙungiyoyi suna zargin shi da cin amanar jam'iyyar APC da kuma waɗansu abubuwa ga ita jam'iyya. Shi idan muka baka minti 1, akwai wani ɗan tsokaci za ka yi? Ban sani ba ko ka ga wannan rubutun.
Eh, na ga wasu rubuce-rubuce da wasu suke yadawa da sunan ƙungiyoyin tsohon gwamna kuma minista na yanzu na tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Amma abin da ya sani ban damu da wa'annan ba, ƙungiyoyin nan da ake cewa, da akwai wa'annan ƙungiyoyin a zahiri, da tsohon gwamna bai faɗi zaɓe ba. Domin duk lalacin ƙungiya sai ta haɗa mutum biyu ko uku. To, da a ce akwai wa'annan ƙungiyoyin, da ba a faɗi zaɓe ba. So kaga kenan ƙarya ce ake yi. Mutum guda ne yake amsa sunan ƙungiya sama da 20. Yau ya rubutu da sunan wannan ƙungiya, gobe ya rubutu da sunan wannan ƙungiya. Tun daga nan ka san ƙarya ce. So maganganun ma da suke faɗi maganganu ne waɗanda ba su da tushe, ba su da makama. Mai gidanmu His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, a kowa ya sani dan majalisa ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin jihar Zamfara. Mutum ne wanda jam'iyyar shi ta APC shi abin da take alfahari da shi, an mutumin da ke alfahari da shi a faɗin jihar Zamfara. Mutum ne wanda a mabiyan shi, magoya bayan shi suna alfahari da shi kuma suna jin daɗin kasancewa magoya bayan shi. Hasali ma duk wani magoya bayan tahiyar Jajiya murna yake yi da kuma gode ma Allah da ya tsinci kanshi a cikin tahiyar Jajiya, ganin cewa tahiya ce wadda tana da focus, ma'ana ta san inda ta dosa kuma ta san me take son ta cimma. Su kuma annan da suke waccan magana ba su da focus, ba su san ina suka dosa ba, ba su san ina suke son su cimma ba. Da suna da inda suka son su cimma, da ba su faɗi zaɓe ba.
To, honorable, da yake babu da lokaci, na san ka takara kusan karo biyu na ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara, amma Allah bai hukunci aka cimma gaci ba. Shin daga ƙarshe, ko a shekara mai zuwa ta 2027 akwai wannan tsarin na sake tsaya ko ka haƙura?
Ha, ai ba wani abu ba ne. Mu mun zama tamkar a mu bayan Allah ne kuma bayan al'ummanmu. Idan mutane suka ce ga abin da suka buƙata ka hito, kallon kila irin yadda kake gudanar da al'amuranka, suna buƙatar ka hito ka tsaya musu takara ta kujera kaza, babu abin da zai hana. Sai lokaci ya mutane suka yi nuni kan cewa suna da buƙatar in hito in takara, ko ma wace irin takara ce, za mu hito mu gwada sa'a mu. In an cimma lokaci mu samu, in ba a cimma lokaci ba kuma mu yi haƙuri, Allah ya sa shine mahi alkhairi. Babu wani tashin hankali, babu wata jayayya. Amma kafin in yanke magana ta, akwai kiran da nake son in yi ga ita wannan ƙungiyar da na halarci taron ta jiya, 'ya'yan ƙungiyar na ko'ina. Akwai kuma kiran da nake son yi ga entire matasanmu, da ma wanda ɗan ƙungiyar da wanda ba ɗan ƙungiyar ba. Duk da shike ni ina kallon duk wanda a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ɗan ƙungiyar nan ne, idan har ƙungiyar dai ta ci gaba da tahiya a bisa tsarin da aka azata. A kiran da nake son in yi shine, akwai su matasa waɗanda nake kallon suna son su ɗauki abun su mayar da shi a yanda bayan haka nan yake ba, kila ba su fahimci abun ba. Idan baka fahimci abu ba, to ka tsaya ka fahimce shi Kafin ka yi sharhi a kan shi. Wannan ƙungiya, a iya ta fahimta wadda na yi, ban fahimci cewa ƙungiya ce ta faɗa tsakanin gari da gari ba. Ban fahimci cewa ƙungiya ce wadda take faɗa tsakanin wasu matasa da wasu matasa ba. Ban fahimci cewa ƙungiya ce wadda take a zargin wani gari da ya tauye mata haƙƙi ba. Ni dai a tawa fahimta, kuma shi a dalilin da yasa na je wurin taron, a tawa fahimta ƙungiya ce wadda take nema a kan cewa idan kaso ya zo, to a tsaya a yi daidaito. So idan ku ƙungiyar ta ci gaba da tahiya bisa haka, so lalle muna tare da ƙungiyar nan 100%, babu gudu babu ja da baya. Kuma a kira na ga sauran matasanmu na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji in general, kada mu manci duk wanda ya zama wani akwai daga inda ya fara. Mahi akasarin ƙorafe-ƙorafen da muke yi, babban abin da yake haddasa su shine wasu daga cikinmu laɓewa suke yi, abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba. Abin da nake nuhi a nan shine ya kamata mu ƙara matsa ƙaimi wajen neman ilimi. Ya kamata mu ƙara matsa ƙaimi wajen neman ilimi. Babu abin da za a yi duniya da kai yau ba tare da kana da ilimin nan ba. Mahi akasarin abubuwan da na ji ana ƙorafi a Birnin Magaji ga wannan gwamnatin da take ci yanzu, duk da abu ne wanda bai shahe ni ba, amma dai ina zargin mahi akasarin mutanenmu na ƙauyuka suna da rauni ta hanyar neman ilimi. Idan ana son a ma ƙauye adalci, sai ya zan ƙauyen nan babu waɗanda suke da karatun boko, babu waɗanda za su iya meeting na requirement ɗin da ake buƙata kafin a bada matsayi, to ya za a yi? Dole a tsallake shi a yi wani wuri. Idan kuna da shiya, idan yau ba ku samu ba, to ku yi haƙuri, gobe za ku samu. Ba a hana ka ce kana neman a maka adalci ba, wannan shi bai taɓa zama illa ba. Wa'anda suke kallon cewa fitowa a faɗi cewa muna neman, kowa ne na nema a mai adalci, ko gari kaza na nema a musu adalci, laihi ne, to su sani suna ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Su ɗin ma ne a matsalar, don bai taɓa zama laihi ba.